Lubuna, kin san ina tare da ke, uwar bokararru, amma in faɗan gaskiya ya zo, dole in faɗa gaskiya. Duk da cewa wannan maganan bai shafe ki ba, ya shafi wasu mata ne, amma na san zaki zo ta kaina. To billahi lazi, wannan maganan na fi ku gaskiya. Saboda haka ku matan aure, ku ka kunne ku sai ku saurari abin da nake ƙoƙarin faɗa. Ku matan auren nan, ba ku san ni'imar da Ubangiji ya muku ba, ba ku san jin daɗin da Ubangiji ya muku ba. Kina zaune a gida, mijinki zai baki gida ko kuma zai kama miki haya, zai saya miki abinci, zai kula da yara, kuɗin makarantar su, uniform, daddy, ruwan makarantar mu ya kare, daddy breakfast, daddy lunch, daddy break, kuɗin cin break da sauransu, duka daddy ne yake saya, yake biya. Duk da haka za ku ce akan cewa daddy baya aikata mai. Yanzu ni sai na biya kuɗin haya da azumin nan, sai na nemi abin da zan yi wa kaina buɗe baki, in nemi abin da ƴan uwana za su yi buɗe baki. Wai dan Allah dan Annabi, kun san wahalar neman gidan haya yanzu a zamanin nan da ake ciki? Kun san wahalar da mutum yake fita yake ji kuwa wajen neman kuɗin abinci a Tinubu ne ko Tinubu ne ake kiran wannan shugaban ƙasar ku nan? Kun san wahalar rayuwa? Amma za ku ji mace ta zo tana complain, miji na baya kyautata min, miji na baya kyautata min, miji na ya min kaza, miji na min kaza. Ki kawo mijin din aure ko na sati ɗaya ne in rabu da shi, in huta na sati ɗaya biyan bill, in huta na sati ɗaya. Ba ku san ni'imar da Ubangijin Allah ya muku ba fa, ba ku san jin daɗin da Ubangijin Allah ya muku ba. Matan auren nan, ba ku san da cewa kuna cikin heaven on earth ba fa. Duk ƴan matan da kuka gani on the street, kun san wahalar da ake sha. Da aka kun san ni ba wa'azi nake yi ba. Ku yi ƙoƙari ku zauna da mazajen ku lafiya. Idan kika fita, the street is not smiling. Idan kika fita, the street is not smiling. Wallahi, the street is not smiling. Ba inda yake da daɗi. Idan kina tunanin ciki ba daɗi, ki fito waje ki ga bala'i. Idan kina tunani kina shan wahala ne a cikin gidan aurenki, billahi lazi sai kin fito. Idan kika zauna da yunwa yau, idan kika zauna da yunwa, saboda samari ma ba da kuɗin suke ba. Kina wurin aiki, akwai harassment kala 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 kala. Idan baki da miji, to yanzu gidan haya ba, idan baki da aure ba za a baki ba, komin ya nisuwanki. Idan kuma kina tunani akan cewa kina gadara, wai ke kina da na kanki, kina da kaza, kina da na kaza, wallahi sai ki nema maciyi maki ya gagare ki. Ina ni nake gaya miki wannan abu. Sai ki ta bin yara kanana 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 wanda za su je su yi gulma, suna bawa abokan su labarin yadda yake. Ana watan azumi, kun san ba sai na magana da haka. Matan auren nan, ni na ga wahalan da yake a zaune a waje ɗin nan, ni bai da wani daɗi. Shawara nake baku, ku bi mazan nan a hankali. Shi namiji, zo ki maso kusa ki ji sirrin yadda ake zama da namiji. Shi namiji a koda yaushe yaro ƙarami ne. Me nace? Na small boy, yaro ƙarami ne shi namiji. Idan zaki treating din shi kamar da zaki treating yaro ƙarami, zaki zauna lafiya. Maganar neman mata kuma ba za su daina ba. Namiji ba zai daina neman mata ba. Albishirinki, namiji komin yakenki zai je bi wata. Namiji must chase women, shine alamun lafiyar shi, alamun yana da lafiya kenan, saboda testosterone din shi bai da issues. Namiji zai nemi mace. Idan kin kalla bai nemi mace ba, to wallahi tallahi talaka ne. Dama namiji idan kika gani kuna zaune lafiya lau, bai da kuɗi ne. In ba haka ba, amma idan zai kawo miki wannan basic necessities ɗin nan, abinci, feeding ɗinki, wurin kwanciya, ya kula da yaranki da makarantarsu, ya yi musu waye waye, irin waɗannan abubuwan da a necessity, dan Allah dan Annabi ki zauna a gidan aurenki. Dan Allah dan Annabi, this is coming from a sister. Ni nake gaya muku. Kuma Lubna ta zo, ita din ma ba abin da ya sha min kai. Na san da cewa ƴar uwa ta ce, amma wallahi tallahi ta zo, duk abin da ta ga dama ta faɗa, ta stitching video nan, ta juye shi, ta ce ta juye muryar ta yi mun ba eh mun ba. Kar ku biye mata. Wallahi tallahi Lubna tana zaune a cikin heaven on earth. Ni nake gaya muku wannan abun. Mijinta kaman bature yake. Mijin Lubna kaman me? Kaman bature yake. Zaman su a Turai suka saba. Ya riga da ya san issue na child support, ya riga da ya san da cewa in ya rasa matan shi zai rasa dukiyar shi. So saboda haka kar ta zo ta ce muku ku bokare wa mazan ku, ku gama boka ba. Ina ce abin da take kuma ba daidai ba ne, saboda wasu abubuwan da ake wa mata a Najeriya, sai dole ne mu matan da za mu saya mu defending na mata ƴan uwanmu. Akwai wani injustice din da sai dai mace ne kawai za ta yi saya wa mace ƴar uwarta, and I'm proud of her da duka abubuwan da take faɗa. Amma kun ga this matter, wallahi tallahi, ko waye ne a rayuwar duniyar nan zai ke ciyar da kai, you better in mijinki zai fita daga gida ki ce, "Odogwu of life, my husband, my world, may God bless you, thank you very very much, Allah ya rufa maka asiri. Yes, my love, my darling, my sweetheart, my honey, my sugar, my chingomdi, my ekilesi, my biscuity. Allah ya kara maka dukiya, Allah ya kara rufa maka asiri. Yes, ni ce matarka, ina garan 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 garan." Ki ɗauki plate da cokali kina bugawa yana fita daga cikin gida, kina mishi nagode, nagode, nagode mai gida. Ki karɓi kuɗin ki, ki saka shi a aljihu, ki rage na cefane shi ma ki saka shi a aljihu, ki je ki ɗaura holan.
Da aura ne ko mai sunan zanin nan da kuke yayi wannan wanda ya fi super.